Gari ya waye.
Jama'a masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shiri na Gari Ya Waye a wannan rana ta Talata. Kuma a yau a tare da ni a studio din ina tare da Naomi David, tare za mu gabatar muku da shirye-shiryen. Ku kasance tare da mu, ku biyo mu domin jin yadda za ta kasance. Naomi David, good morning.
Malam Abba, good morning. Ya gida, Lafiya kalau.
Fatan tashi lafiya. Ya al'amura, ya karin lafiya da sauransu, ya
Gaskiya da kai maganan karin lafiya. Abba, ana rashin lafiya gaskiya ba ƙarya. Dan ni ma na ɗan taɓa.
Kuma yanayin ganin ki ma na dan kisan muna da dan wani dan baiwa nan na
Ni ma ta ake cewa ana dusting file ɗinka ko ni ma to a ɗan yi dusting ɗin file ɗina gaskiya.
A ɗan dusting file. Kin ga na san, okay, let me guess, maybe ba zai wuce malaria ko typhoid ba.
Na ma shi ne da malaria ne wallahi da typhoid.
Shine.
Ka gane?
Kin san wannan wato malarian ya zama wani abu ne wanda za mu iya cewa ya zama kamar ruwan dare, ya zama ko ina.
Ruwan dare everywhere. Sai ma ka je asibiti. Gaskiya kamar asibitin da na je, like ba ma gadon kwanciya, I'm telling you.
Ƙwarai da gaske.
Wasu haka a tsaye haka nan gaba su drip.
Ko ina.
So abin gaskiya is really touching, kuma ya kamata gaskiya a ce mutane dai su kula. Don baya wuce kamar mosquito bite da dai shauransu da kuma ba a gyaran magudanan ruwa nan da ga yana tattara sauro da shauransu.
Ƙwarai. Duk shine, Kuma
So dole sai an ɗauki wannan precautions ɗin.
Kuma wani abu da zai baki mamaki shine wannan malaria, as of shekaran 2021 a Nigeria muna da kusan 68 million cases Da wayanda suka mutu kusan mutum 194,000 saboda malaria.
It's possible.
Wanda misali a duniya ga baki ɗaya mu ne number one o. Mu ne number one akan gaba akan malaria, kusan 27% na cases ɗin duniya na malaria a Nigeria.
Kan gaba. Gaskiya kam. Amma kuma Abba, har yanzu ba fito da vaccine din malaria ba ne ba nan ga vaccinating din mutane ma kada abun ma ya zo ya abun nan, tunda kai sauran nan is not something that you can do away with.
Abun ne ai.
Halitta ne na Allah, ba za ka iya do away with it ba. Kuma wani abu ne yake baka zai baka mamaki, Abba, kaga sauran wannan shekarar Ai wallahi ka sa net, shigowa za su ta cikin net din, eh, I'm telling you.
Zamani ba sa jin magani ba. Zai shigo.
Kuma za su je ka fita lafiya.
Ba sa jin magani. Amma na ji kamar an ce a cikin saurayen wanda suke dan ba da ciwon female din ne.
Ah, maza dai. Ah, male, female, male, I go say female. Na the men dey give, na im dey bite people.
Haka a'a, ai ni haka na ji na mai talk ji ne an ce masu ɗiga malaria nan maza in suka cije mutum baya jin komai, amma
Wai an ce wasu nasu ihu kawai, su suru kuka kawai suke yi yayin din da suke, amma mata ne suke fyace.
su yawwa
To ya za a yi abin ne sai a hankali, amma kuma ya kamata gaskiya mutane su ɗauki pre-measures da ya kamata.
so
Kuma akwai wani abu da malaria, inda aka baka magungunan malaria baka gama shan wannan treatment in baka yi full package din ba, ka baka a baka allura, a baka maganin ka sha, ka ma sha ruwa duka, ka gane, a haɗe.
kisan
Amma zaka ga wasu daga sun fara shan magani kwana ɗaya, biyu, uku sai su ajiye sun samu lafiya.
kwana biyu shikenan.
To wanda ya tashi dawowa kuma sai ya zo maka da full force.
Wannan it's very common. It's very common a tsakanin mutanen mu da yawa, mutanen mu ko akwai mutane da yawa on this table.
Gaskiya kam. Sosai. Even me gaskiya.
Daga mutum yawa ga ɗaya nan, daga mutum ya je gurin likita an ba shi magani ya sha yau, ya sha gobe, ya ji kawai ya ɗan fara jin dama sai ya watsar da shi.
Eh. Sai ga kai normal.
Wanda da akwai dalilin da yasa aka baka maganin aka ce ka sha na kwana kaza, shi likitan ya san me yasa ya ce maka haka.
Sosai sosai.
Saboda misali ka ɗan ji maybe lafawa yayi, kai kuma sai kai tunanin kamar ya tafi gabaki ɗaya.
Ka warke.
So amma da ka ci gaba da shan maganin nan zai kashe shi gabaki ɗaya, cire shi shine.
Wannan full package ɗin ne kuma gaskiya Abba, ka san wani abu, ka san normally malaria ni dai da na san symptoms ɗin da na sani bai wuce ciwon kai, ka ga weakness of the body. Amma wani abu da zai baka mamaki yanzu, sanyi zaka dinga ji ta tafin ƙafarka yana shiga maka kuma jikinka.
Kana ɗan jin sanyi. Kamar ina tunanin mosquitoes ɗin su ɗan yi upgrading ne, kin gane? Da idan akwai magani yanzu bari in baki misali.
Ka san families ɗin mosquito ɗin ne, ka san sun yi upgrade.
Eh to ai kin san yanzu abin da nake so ki gane shine size ɗin mosquitoes ɗin ma yanzu kika duba yawanci ki ga sauran sai ki ga yana kamar ya ƙara girma.
I'm telling you. Eh.
Normally da akwai magani irin misali ni na taɓa gwadawa wannan maganin da ake sawa nan, wannan mosquito coil ɗin nan.
Mosquito coil? Eh.
A ɗaki an saka shi, an kulle ɗaki, an gama komai. An ƙona guda biyu a ɗaki, amma an fita an dawo an buɗe ɗaki, mosquitoes suna nan ba su mutu ba. Ki ce mun ba su yi upgrading ba?
Eh, sun yi.
Kin gane?
Eh, sun yi.
So ya kamata mutanen mu a kiyaye kamar da kika magana.
A kiyaye.
Ruwan nan da baya tafiya.
Gaskiya. A gyara.
Kwatocin nan dole a taɓa. Mutane sukan ɗauki abin kamar ba wani serious abu ba, maybe ice ya ɗan cije ni kawai ba wani abu ba ne.
Ah, it's serious. It's serious. It's serious gaskiya. It's serious.
No. Wannan malaria ba ƙaramin illa take da shi a jikin ɗan adam ba.
Ah, sosai babban, ah, sosai ma kuwa gaskiya.
To ƙwarai da gaske.
To Allah dai ya ba mu lafiya ga baki ɗaya, kuma Allah ya sa dai za a ɗauki shawarar da muka ɗauka kuma ya amfani da su. Za mu je shirinmu na farko, wato shirin nan na rayuwar ɗalibai tare da Muktar Muhammad Bello, kuma tuni har ya shiga, ko kuma in ce ya shirya domin ya gabatar mana da wannan shirin na rayuwar ɗalibai. Muktar, idan ka shirya, mu ma a shirye muke.
A daidai wannan lokacin shirin rayuwar ɗalibai ne ke zuwa muku a cikin jerin shirye-shiryen Gari Ya Waye, wanda a kullum mukan gayyato malamai da ɗalibai da sauran masu ruwa da tsaki abin da ya shafi ilimi domin mu tattauna da su akan wata matsala da take fuskanta ilimi, kama daga lokacin ɗalibta ko kuma lokacin da aka gama makaranta. Wanda insha Allah a yau muna tare da Bamalli Ma'aruf Bamalli da kuma Khalid Sunusi, Khalid Rabiu Salisu, wanda insha Allah tare da su ne za mu tattauna a cikin wannan shirin idan kun kasance tare da mu. Khalid, ka fi kusa da ni ga hannuna. Presido, barka da shigowa.
To, barkanmu dai.
Muna godiya da amsa gayyatar mu da kuka samu kasancewa a cikin wannan shirin.
Yawwa.
Maudu'in da za mu tattauna, cyber crime. Wana gani kamar new trend of the day, kuma shine abin yayi. Haka ne, Khalid?
Gaskiya cyber crime abu ne wanda ya zama an daɗe ana fuskantar shi, amma mu a maybe a Nigeria ko kuma ma part ɗin Nigeria kamar arewacin Nigeria, yawanci sai yanzu abin ya fara sounding. Amma dai cyber crime abu ne da ya daɗe ana fuskantar shi a ƙasashen da suka developing. A misali yanzu kamar a US, kaga budget na US a kowane shekara ana cire wajen 4 trillion US dollars na matakai da za a kashe a matakan da za a kare yawwa, kare cyber crime, saboda su wannan shine akan big crime ɗinsu, ka gane?
Da suka ci gaba. Na'am. Tiriliyan 4 na dala domin
Kamar a Nigeria za mu iya cewa matsalar terrorism shine maybe a ce babban crime a Nigeria. So a developed countries kamar su America, su Japan, cyber crime su ne suna cikin manya-manyan crimes a waɗannan ƙasashen.
Manyan laifuka.
Yawwa.
Na'am. Presido, barin da wurinka.
Ok.
An taɓa hacking ɗinka?
A ni gaskiya ba taɓa hacking ɗina.
Ko ka taɓa jin wanda aka yi hacking?
Eh to dai na taɓa ji dai gaskiya sosai.
Kuma ya ta kaya?
To, eh to gaskiya fafatawa ake yi tsakanin su wanda suke hacking da kuma wanda aka yi hacking ɗin shi. Wani in an yi yana iya haƙura, shi shikenan ya haƙura, wani kuma in an yi zai shiga ya fita shi ma ya ta ganin cewa ya dawo da wannan abun da aka yi hacking ɗin nan nashi.
Wataƙila ko asusun ajiyansa ne na kuɗi ko kuma a ce social media handles da sauransu.
Yauwa, yauwa, yauwa. Mostly dai dama gaskiya an fi hacking ma social media handles dan asusu na kuɗi. Asusu na kuɗin ma ana yi amma dai an ɗan fi yin na media haka.
Na'am. Na'am. Khalid, bari in ji ta bakinka.
No.
Shin akwai wani bambanci tsakanin scammers da kuma hackers?
Gaskiya ba wani big differences ba ne tsakanin scammers da hackers. Za mu iya cewa kowane hacker scammer ne, amma ba kowane scammer ba ne zai iya zama hacker.
To akwai bambanci kenan.
Bambancin, eh to akwai bambanci amma dai ba wai mai yawa ba.
Bambanta mana. Eh.
Hacking yana nufin kutse. Ina da account ɗina sai ka samu unauthorized access to wannan account ɗin.
Sai ka samu wata hanya wadda ba a yarje maka ba.
Ka yawwa ba a yarje maka ba lallai lallai ka shiga wannan account ɗin.
Na'am.
To wannan shine hacking. Scamming kuma za mu iya cewa za ka iya creating, yawwa, za mu iya cewa damfara.
Mu ce kamar damfara?
A misali yanzu akwai abin da muke ce ma phishing attack. So phishing attack scamming ne. Phishing attack a misali wani website, sunan site ɗin maybe khalid.com, sai kai ka zo ka creating Khalid amma ba D ɗin ƙarshe, will be very similar to wancan, sai ka appearing ma mutum wannan, yawwa, sai ka appearing ma mutum kamar original one ɗin ne saboda ka karɓa wasu informations daga wajen shi wanda za ka iya using against shi wannan mutumin.
Wancan mai D, wannan kuma without D. Na'am. Presido, a wannan lokacin me dalilin da yasa ake yawan tsintar ɗalibai a cikin irin waɗannan laifuka musamman na yanar gizo?
Eh to gaskiya dama dai kusan abubuwan da suke ɗan jawo ma mutane suke shiga irin wannan abubuwan rashin aikin yi ne na farko. Sannan kuma wasu daga cikin,
Kai a ganinka wannan zai iya zama dalili? Ko kuma dalili ne ma?
eh, to mutum ya shiga cikin irin wannan kutsen da gaskiya ba dalili ba ne ba.
Eh. Na'am.
Tunda duk abin da ya zama na cewa ba abinka ba ne ba, ba naka ba ne ba, ai bai kamata ace ka je ka shigar wa mutum hurumin shi ba. Tunda duk abun da muke magana akai hacking, scamming da dukkanin wasu abubuwa da cyber crime da abubuwa da muke magana akai abu ne wanda a taƙaice ma bai kamata ace mutum yana mu'amala, yana shiga irin wannan abubuwan ba.
Na'am.
Yanzu in ka kalla abin da ya sa ɗalibai za ka ga yawanci suke shiga, wani yana da ilimin abun, to instead of yayi amfani da wannan ilimin wajen taimakon kanshi da taimakon ƙasa wajen kare mata abubuwan da ya dace a ce an kare.
Tunda za ka ga ana cewa kamar akwai white hackers kuma akwai black
Akwai black
Yes, exactly.
hackers.
hats, yes.
To sai ka ga wani ya yi amfani da wannan ilimin nashi da yake da shi, ya je kuma yana damfarar mutane ko yana cutar mutane ko yana yi wa mutane hacking ɗin abubuwan da Abubuwan personal account ɗinsu da abubuwa makamanta haka.
Na'am. Khalid, ita wannan matsala ta kutse ko kuma harkar damfara a musamman abin da ya shafi yanar gizo abu ne da yana da sarƙaƙiya sosai. Ba za ka iya cewa kai tsaye in ka kalli mutum za ka iya faɗa a wannan zai iya ba ko kuma a'a wannan ba zai iya ba. Shin akwai wasu hanyoyi da ake gano irin masu irin waɗannan abubuwan?
Eh to, baran iya cewa da red in ka kalli mutum by mere looking zai iya ko ba zai iya ba, saboda yawanci abu ne da ake yin su.
A kasan lokaci social media nan akwai yanayin, misali yanayin harkar communication tsakaninku da mutum. Wancan da yawanci zaka social media nan in zaka ƙirga waɗanda kake mu'amala da su, kaso mafi kaɗan ne wanda ka sani fuska da fuska. Amma wasu wanda za ka iya following ɗinsu ko su following ɗinka, za ga wasu kaso mafi yawa baka san su ba. Kuma ta irin waɗannan hanyoyi ne ake samu wani har ya shiga jikinka, har ya fara neman wasu abu ko kuma har ya fara neman bayananka. Abin da nake nufi kenan. Shin akwai wasu abubuwa da mutum zai fara zuwa zai zo maka da su ka fara fishin, eh wannan ina ji haka ne?
Oh. Eh, za mu iya cewa in muka ɗauki ƙananan category na hackers ɗin, amma manyan categories na hackers ɗin ma they don't have to reach, ba sai sun ma zo sun same ka ba, kawai sai dai ka ji kai tsaye kawai an scamming ɗinka, ka gane.
Mm. Mm. Eh.
So for ƙananun za ka ga an turo ma, yawanci yanda yake faruwa, za ka ga an turo ma link, sai a ce gwamnati za ta ba da dubu kaza, za ta ba da
Wani tallafi.
Mm.
dubu kaza, sai ka a ce ka clicking wannan link ɗin. So shawarwarin da muke ba ma mutane in suka reaching out to mu regarding wannan abin shine su verifying source na wannan link ɗin. A usually akwai wasu protocols ko akwai wasu ƙa'idoji ko bai zan ce da ake dubawa wajen verifying link.
Mm. Eh.
Zan so na faɗa maybe saboda wasu su amfana.
Haka.
Na farko shine ka tabbatar da wannan link ɗin yana da encryption. Yadda za ka tabbatar da wannan link ɗin yana da encryption, ta gefe za ka ga wani alamar kwaɗo.
Mm.
Shine abu na farko. Na biyu, kar ka yi aiki da subdomain. Subdomain shine a misali a ce cikin computer shi ne nake ƙoƙarin na subdomain shine kaman wani ɓangare na abu, kaman website na Arewa 24.
Ka san wani lokaci terms ɗin irin waɗannan harka, eh, za ka ga suna da ɗan nauyi. Eh, ina jin ka. Mm.
So subdomain na website na Arewa 24 zai iya zama site na Gari Ya Waye. Kaga site na Gari Ya Waye yana cikin general main domain na Arewa 24.
Na Arewa 24. Haka.
Yawa, so idan aka tura ma wani link da ya regarding subdomain, so kar ka je direct, ka zo main domain din.
Mm.
A main domain din zaka ga landing page, a nan zaka ga shin mutanen nan na bayarwa ko ba sa bayarwa. Na uku shine yawanci ni yanzu a misali an ce gwamnatin Najeriya tana ba da 50,000 through Ministry of Youth, for example.
Mm. Mm.
So za ka je main Ministry of Youth website ɗin,
Mm.
Mm.
za ka ga headings
Ka
Idan akwai
ɗin sun ba da kaza.
gane wanne ne right link ɗin da za ka yi
abun, in akwai abun
Yauwa, eh mana.
following ko wani abin nan.
za su faɗa.
Presido, kana gani amfani da social media na yadda ya zama mana dole da kuma amfani da irin wayoyin hannu da sauransu da kuma shiga kafafen intanet abin da ya zama mana necessary a wannan zamanin da muke ciki.
Yeah. Mm. Gaskiya.
Amma kana gani ɗaliban nan suna amfani da wannan hanyoyin yadda ya kamata ko kuwa? Amma ana kafin ka ba mu amsa, bari mu huta, idan mun dawo za mu ci gaba.
To shikenan.
Jama'a masu kallon mu, shirin rayuwar ɗalibai zai je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo za mu ci gaba. Masu kallon mu, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Idan yanzu ka fara kallon shirin ko ka fara kallon shirin, shirin rayuwar ɗalibai ke zuwa muku a cikin jerin shirye-shiryen Gari Ya Waye, inda muke tattaunawa da Khalid Rabiu Salisu da kuma Bamalli Ma'aruf Bamalli, wanda insha Allah yanzu tattaunawa tamu za ta ci gaba. Khalid Presido, barkanmu da dawowa.
Yauwa,
Yauwa, barkanmu dai.
Na'am, tambayar da ne maka ɗazu kafin mu tafi hutu
sannu Malam Muktar.
Mm.
ita ce amfani da kafafen sada zumuntan nan ya zama mana wajibi a wannan zaman da muke ciki kuma da kuma abin da ake cewa kamar su ɓangaren intanet kenan.
Mm. Mm.
Amma kana gani ta ɓangaren ɗaliban, shin ana amfani da su yadda ya kamata ko kuma har yanzu akwai wasu wurare da ake barin gibi ko kuma ake bari matsala ta afku a ciki?
To gaskiya yanzu kamar yanayi da muke ciki na wannan lokacin ya zamana kamar kusan dole ne harkoki da kafafen yaɗa labarai, musamman ma na intanet, ɗalibai sai suna amfani da su.
Mm. Mm.
Za ka ga cewa ko da irin kamar platform ne na social medias, yawanci da ana ake samun sauƙaƙewa wajen karatu, wajen tura PDFs da abubuwa makamantan haka.
Mm. Mm.
To ɗalibi yana amfani da su ne ya ci gaba da harkoki na karatun shi wajen gudanar da irin wannan abubuwan.
Mm.
While su kuma internet access, ɗalibi yana shiga ne domin yayi research da wajen ba da assignment da dai abubuwa makamantan haka.
Mm.
So da yawa wasu ɗaliban kuma ana yawan cutar su ne ta wannan ɓangaren sakamakon rashin sanin ya za su gudanar da wannan abubuwan nasu cikin wannan. Yanzu kamar idan ka ɗauka kafar sadarwa ta WhatsApp, ai Akwai duk irin wayannan platforms ɗin, akwai irin two step verifications da ake sawa da idan mutum ya shiga kanka da kanka tsaro, yanda ko da wani zai ma kutse ko zai yauwa, za a tambaye shi wannan number wanda kai ne kai ka san abinka, ba lalle ya samu wannan access ɗin wajen shiga irin wannan abubuwan naka ba.
Haka. Mm. Hanyoyin da zaka samar wa za a tambaye shi wannan lambobin.
So wannan kafafen sada kafafen yaɗa zumunta haka ko wani abu makamancin haka suna taimakawa ɗalibai sosai da sosai wajen tafiyar da al'amuransu na yau da kullum na harkokin karatuttukansu, wajen tafiyar da al'amuransu na yau da kullum na harkokin da za su taimaki rayuwarsu a nan gaba. Amma wasu suna amfani da abun kuma ta wata yauwa, ta wata siga ta daban.
Ba yadda ya kamata ba. Na'am. Khalid, duk abin da za ka ga an yi shi irin abin da ake cewa an gudu ciki lafiya baka lafiya, sai ka ga abu ne da dole sai an nemi ilimi a kansa. Mu duba abin da ya shafi kamar irin digital knowledge ko kuma literacy haka. Kana gani ɗalibai suna neman irin waɗannan bayanan domin sayar da za su iya amfani da ko social media ne ko wayoyi ne ko ɓangaren abin da ya shafi computing ko kuma internet ne haka? Ko kuma a kawai kai tsaye ake shiga sai matsala ta faru sannan kawai za a ce a to ina za a samu mafita?
Gaskiya dai. Gaskiya dai yawanci kai tsaye ake waɗawa abun, amma kuma kamata yayi kafin ma mutum ya shiga ya san me wannan abun yake nufi, yaya za ka yi ka kare kanka daga wannan abun. Duk wata kafa ta sadarwa sabuwa da za ta fito, akwai abin da ake ce ma site documentation. A misali yanzu ni a misali ina wani site, WMS, Waste Management System. So kafin ma na iya hosting wannan abin ya zama public, dole sai na providing online documentation na wannan abu. A cikin wannan online documentation ɗin, a ciki zan faɗa yaya za ka yi aiki da shi, yaya za ka kare kanka daga hacking da su wasu abubuwa. Amma most people yanzu
Wato kamar wani product ne ko wani abun amfani ne, ga a yanayin abin yake, ga kuma yadda za a amfani da shi, ga kuma in matsala ta faru ko kuma ga yadda za a yi a avoid matsala kaza.
yawwa, yaya za ka yi, yawwa. Shi yasa muke cewa proactive measures na cyber security su aka fi so akan in abu ya faru ka zo corrective measure ɗin, ka gane, ka fara sanin yadda za ka yi ka kawar da wannan matsalar da ka faruwa, ba wai sai ta faru sai ka san yadda za ka yi ka yi wani abu gaba ba yanzu.
Sannan za ka nemi. Na'am. Presido, a tunaninka me yasa wannan abin ya zama trend yanzu? Cyber crime ɗin nan, musamman tsakanin matasa da kuma ɗalibai.
To,
Me yasa ya zama shine abin da ake yayi?
to, a yanzu idan muka kalla yanayi na rayuwar da muke ciki yanzu, da ai duk ba irin wannan wayewar ta amfani da harkoki na sada zumunta da kuma amfani da abubuwa na intanet da abubuwa makamanta haka. Da yawa da duk irin abubuwan nan, duk shekaru, idan ka ɗauki shekaru 20 baya zuwa 30 baya, duk ba a waye da irin wannan abubuwan ba. Yanzu kuma abin ya zo wa mutanenmu. Za ka fuskanci cewa da yawa duk idan aka ɗan kalli wannan abin, za ka ce to wani ɓangaren yana sa mutane kamar rashin aikin yi, suna jefa kansu ta ƙarfi da yaji. Mutum sai ce sai ya samu kuɗi, ko sai ya yi kuɗi, ko sai ya samu wani abin da yake muradin yana ganin wani yana da shi, ya ce shi ma dole sai ya samu irin.
Wataƙila irin rayuwar da wane yake living kai ma so ita kake so ka dinga yi.
Yauwa, to ta ƙarfi da yaji mutum idan ya fara sawa kanshi wannan tunanin, to sai ya fara tunanin ya za a iya ce sai ya samu abu ta ƙarfi da yaji, ko kuma duk yanda za a iya samu irin wannan abin da wani zai ga wani yana da shi sai ya ce sai ya shiga. To sai ka ga mutum ya fara tunanin tunani, to har sai mutum ya zo ya shigo irin wannan tunanin da zai fara cyber crime, yauwa, fita daga layi.
Na'am. Fita daga layi. Wataƙila in ma ya je karanta abin ne tun yana daga cikin irin abin da ake cewa white hackers ya koma black ɗin.
Exactly, yauwa.
Na'am. Khalid, shin wannan abubuwan da kullum ake samun ci gaba da sauransu a kai, kai a ganin ka ya kamata a ce an yi regulating, akwai irin abubuwan da bai kamata a dinga bari ana amfani da su ba, ko kuma duk wani wanda zai amfani da wani ilimi ko kuma wata dama, a ya kamata a san wane shi yake su shi kaɗai ko su kaɗai ne suke amfani da waɗannan damammaki?
Sosai fa, sosai fa. Saboda ina ganin ma ni a aka bi wannan hanyar za a iya rage 50% ko 40% na cyber crimes da muke fuskanta. Akwai ƙasashen da ba su da sounding cyber crimes kamar mu. A misali in ka ɗauki ƙasar China, yanzu haka ba a aiki da kafar sada zumunta ta Facebook da ta TikTok a China.
TikTok.
So sai suka introducing nasu locally na gida a WeChat. Wannan shi sun taking wani abu ne, wani research babba. So sai suka gane yaya da su yi sai reducing cyber crime, sai suka ga complete ma abin ai za su iya creating nasu na kansu.
Nasu, eh.
So a Nigeria muna da talented mutanen da za su iya creating wa'annan abubuwan fiye ma da haka. Saboda in ka ɗauki fa abubuwan nan fa a wasu ƙasashen waje, yawwa, a ƙasashen wajen fa in ka je kamfaninnikan nan fa abin zai zama ma too surprising ka ga 'yan Nigeria are holding big positions a guraren.
Wani ko something Naija chat ko wani abun nan haka.
Za ka ga they are work, yawwa, Ba a utilizing ɗinsu ba.
Wanda mu a nan ba a Ɗinsu ba.
To a Nigerian in ba za mu iya ƙirƙirar namu na kanmu ba, so akwai abin da ake ce ma censorship, ya zama kai abin da zaka rubuta a internet while you are typing ma ana akwai automated system da za ta ga me kake rubutawa, kuma in abin is against wani culture ko wani religion, ba za ma ka iya posting ba a wannan. At first ma ba za ma ka iya posting ba, ballantana iya zama cin mutunci a wajen wani ko wani abu. Kuma ya kamata a samu age restriction wanda duk san shi a censorship din ne. Ya kamata maybe a ce in ni shekara ta 18 akwai certain content din da zan iya viewing online, amma in shekaru na 12 ba zan iya viewing wannan abin ba.
Ba zan iya kallon su ba, eh.
Zan iya ganin wani error message ko zan iya ganin wani friendly message, "Please come back while you are 18."
Bana da access to eh, yawa or something like that.
Yauwa, ko wani abu, yes.
A gurguje, kana da wani shawara ga ɗalibai?
Eh sosai. Shawara ta ga ɗalibai, wannan abubuwa na cyber crime da muke tattaunawa a kai, ya kamata duk wanda ya san ma yana engaging kanshi a cikin irin wannan abubuwan ya samu ya fita daga cikin irin wannan layin domin ya nema kanshi da kanshi mafita mai ɓullewa.
To Allah ya sa a samu wannan mafitar.
Saboda Amin.
Duba ga yanayin lokaci, dole a nan za mu katse wannan shirin, amma kafin mu tafi mu ɗan wasa ƙwaƙwalwa.
Okay.
Da wa zan fara a cikin ku?
Kowa yi.
To bari mu fara da kai, Khalid. You have only 5 seconds to answer the question.
To.
Ka shirya?
Bismillah.
5 seconds.
Eh, ba matsala.
Ka shirya? In na yi tambaya ba zan maimaita ba.
To.
Abubuwa guda uku da za ka yi a intanet. Ɗaya, biyu, time ɗinka na tafiya.
Okay. Karatu, development, sada zumunta.
Uku, huɗu, biyar. To, ka sha da ƙyar. Na gode da lokacinka.
To, na gode, na
To
Presido, na gode da
gode, na gode.
mun gode sosai.
lokacinka, sai wani lokacin.
Yeah.
Jama'a masu kallon mu, duba ga yanayin lokaci, duka duka abin da ya samu a cikin wannan shirin kenan. Da fatan maudu'in da muka tattauna a cikin wannan shirin mai muhimmanci ne, kuma irin shawarwarin da su baƙin nawa suka bayar ɗalibai za su yi amfani da su. In kai ɗalibi ne ko ke ɗaliba ce kuma kina so ka shigo cikin wannan shirin ku ba da taku gudunmawa, za ku iya tuntuɓar mu a kafofinmu na sada zumunta. Ku kasance da ni a sati mai zuwa domin gani da jin irin sabon maudu'in da za mu tattauna a cikin wannan shirin na rayuwar ɗalibai.
To Muktar Muhammad Bello, mun gode da tattauna wannan maudu'i mai matuƙar muhimmanci. Muna wani zamani na technology, AI da sauransu. Sannan kin ga maudu'in da suka ɗauko, cyber security for students.
Cyber security very important, very very important, saboda gaskiya kusan duka yanzu ɗalibai komai yanzu dai gaskiya wannan online ɗin ake zuwa gaba ɗaya.
Very very important saboda komai wannan line ɗin ne.
Yanzu har wasu littattafan da ake amma ake kiran shi lokacin da muke makaranta ba handout. To yanzu kusan gaba ɗaya ya koma e-learning ne.
Handouts yanzu kawai komai
So dole you have to be very careful information da kake ɗauka, a tura maka wani links a ce "Click on this link", wanda at times ma ba ma link ɗin karatun naka ba ne, wani abu ne daban.
zai distract ɗinka ya kai ka wani guri.
So you have to be very careful gaskiya.
Akwai issue na distraction, maybe links ɗin zai kai ka wani guri da zai distract ɗinka. Akwai issue na zai ka iya zuwa kai clicking link ɗin, wannan link ɗin clickbait ne.
Ya hacking maka.
Kana clicking ya zo ya hacking maka wani account ɗinka ko wani abu ko wani abu misali haka.
My goodness.
So it's very very important for students. Ba kowane link za ka gani online ka ce za ka clicking ba, ba kowane information za ka ce kake so ka je ka yi accessing ba.
Information. Ya kamata a tantance.
There are some certain things. Kin san misali yanzu internet ɗin nan. The normal internet we have, an ce percentage kaɗan ne na internet gabaki ɗaya na duniya. Akwai abin da ake kira dark web. Zuwa irin wa'innan part ɗin na internet is very very risky, musamman for everybody ma, including students, ko ba gaskiya ba.
Sosai.
So it's very very important ɗalibai su san ina za su shiga, me za su yi kuma me za su karanta, ko ba gaskiya ba, ƙwarai da gaske.
Sosai, sosai. A kiyaye. Ya kamata gaskiya.
To idan kun shirya za mu tsallaka zuwa ga shirinmu na gaba, wato kiwon lafiya. Mu je zuwa.
Shirin kiwon lafiya shiri ne da ke taɓo batutuwa da suka shafi kiwon lafiya tare da ba da shawarwari wajen kariya da magancewa, inda a yau shirin zai yi duba ne akan cutar mura, wato flu ko kuma kata, wasu ba su ce running nose a turanci. Mura cuta ce da take shafar gaɓoɓin numfashi kama daga hanci, maƙogwaro, huhu da dai sauransu. Ƙwayoyin cuta ta virus wato influenza ke kawo wannan cutar. Yawancin lokuta waɗanda suke kamu da wannan cutar na samun lafiya da kansu ba tare da shan wani magani ba. Akwai wasu mutanen da ke da haɗarin kamuwa da wannan cutar waɗanda suka haɗa da ƙananan yara 'yan ƙasa da shekara 1, mata masu juna biyu, masu jego, tsofaffi, waɗanda ke rayuwa a cunkusasshen muhalli da dai sauransu. Sauran su ne waɗanda garkuwan jikinsu ba ta da lafiya, kamar masu ƙiba sosai, masu matsalar ƙwaƙwalwa, masu ɗauke da cututtuka kamar su asma, Ciwon zuciya, ciwon ƙoda, ciwon hanta, siga, shanyewar ɓarin jiki da dai shauransu. Alamomin cutar mura sun haɗa da zazzaɓi, ciwon jiki, karkarwa da yawan jin zafi, ciwon kai, busasshiyar tari, sarƙewar numfashi, gajiya da kasala, yoyo ko toshewar hanci, ciwon maƙogwaro, ciwon ido, amai da gudawa a yara ƙanana. Ana ɗaukan wannan cutar cikin iska da ke ɗauke da ita, yayin da mai ɗauke da cutar ya yi atishawa ko tari ko kuma magana. Ana kuma iya ɗaukan ta kan wani abin da mai cutar ya yi amfani da shi kusa, kamar yin amfani da waya da dai shauransu, ta hanyar taɓa baki, hanci da idanu. To ta nan cutar ke iya shiga. Yakan samu garkuwan jiki ta yadda ba zai sake yi nasara wajen kama shi ba. Sai dai kuma ƙwayoyin cutar sukan bambanta. Hakan ya sa idan ba wacce mutum ya kamu da ita da farko ba ne, to za ta iya sake kama mutum. Yawancin lokuta, cutar mura yana warkewa cikin kwanaki 7 zuwa 10 idan garkuwan jiki yana da inganci. Amma yakan tsananta saboda wasu dalilan da muka ambato a baya. Sannan cutar na iya haifar da cututtuka kamar pneumonia, sarƙewar numfashi, matsalar zuciya, kunne da kuma hanyoyin numfashi. Hanyoyin kariya sun haɗar da wanke hannu akai-akai, kaucewa yawan taɓa fuska da hanci da baki, rufe baki da hanci yayin tari ko atishawa da dantsen hannu, rage shiga cunkoso, sannan kuma a yi nesa da waɗanda suke ɗauke da cutar. Da fatan dai za a kiyaye. Allah ya ba mu lafiya ga baki ɗaya, amin. To masu kallon mu, shirin kiwon lafiya kenan, da fatan dai ana jin daɗin kasancewa tare da mu kuma ana ɗaukan wato duka shawarwarin da ake bayarwa gaba ɗaya, musamman ma abin da ya shafi kamar kiwon lafiyar mu na gabaki ɗaya na Uwar jiki, babu mai fushi sosai ma, ƙwarai da gaske.
An ce lafiya uwar jiki. Duk wani jin daɗi na duniya amma ka da lafiya ba za ka iya shi ba.
Especially in kana mura.
Muran nan Wasu sukan ɗauki mura kamar irin ba wani ciwo ba.
La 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 la. An ce wai ciwon manya ne.
Ita kaɗai aka ba ciwon Manya ne, ciwon ayan gata ko ita kaɗai aka baka da ita daga safe zuwa rana kai ta cimi cimi an haɗa ka da aiki.
Oh goodness God. Ba ka iya shiga cikin mutane, gashi kundin gaba idan ka ya kaɗi su yi ja, kuma ka san akwai wani abu da suke kamar twinning suke yi idan kana mura, there's every tendency za ka yi tari.
Sosai. Su ja.
So there's this two thing that go
From nan sai kuma kai ya fara ciwo.
Sai fara ciwo.
From nan sai kiga fever ta taso, ko ba gaskiya ba.
So no matter in ka ga ka dan fara samun wannan symptoms a gurguje, don't do table count magani, je ka asibiti.
Magani, no, no.
Ka san mutane, ina yawan gaya mutane, ina ba su shawara, no matter how ka ga wannan abun, no matter how small it is, kaga ka wuce 1 2 3 days, please a garzaya asibiti. Wannan yafi ƙarfin ka.
Ko magani ka siya, zaka ji an ce maka in symptoms din yayi persisting, ka je ka samu likita, ko ba gaskiya ba.
Contact your doctor.
So Allah Ubangiji ya kara mana lafiya ga baki ɗaya kuma ci gaba da kare mu.
Amin, amin.
A daidai wannan gaba, a daidai wannan lokaci, za mu nannaɗe tabarman shirin mu da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu, kuma maudu'an da muka tattauna za su amfane mu da ku gabaki ɗaya. Kar ku manta, shirye-shiryen Arewa 24 yana nan akan manhajar Arewa 24 on Demand. Ku sauke shi domin kallon shirye-shirye gabaki ɗaya. A daidai wannan gaba, ni da Naomi David.
Amma dai kafin ka nannaɗe, ai kai yau baka son mu shigo da bako kenan.
Eh, to kuma haka ne.
Eh.
To Allah dai Ubangiji ya ci gaba da ƙara mana lafiya, ci gaba da A lafiya kalau nake.
Kai ma na ga idan naka sun fara karɓa. Ko mura ne? Okay, kai normal kenan.
Lafiya kalau nake. Masu kallo, a daidai wannan gaba za mu sada ku da Zainab Baba Aliyu a shirin exclusive, wato zangon baki. Daga nan kuma za ta nannaɗe mana tabarmar shirin. Mu dai anan za mu koma gefe, za mu baku da Zainab. Idan kun shirya, mu je zuwa.
To barkanmu da shigowa zangon baki na musamman. A yau za mu kalli abin da ya shafi kiwon lafiya, kuma za mu kalli abin da ya shafi lafiyar musamman yara ƙanana, wanda haƙƙi ne ga kowa, iyaye, kowa na da rawar da zai taka. Wannan yasa za ka ga gwamnati a matakai na daban-daban sukan ɗauki matakai na ba da tallafi, da kuma wani lokaci akan bijiro da tsare-tsare na allurori ko kuma shiri na rigakafi domin ganin an kauce wasu cututtukan da akan iya magance su tun kafin su yi tasiri a jikin yara, ko kuma wani lokaci a hana su ma kamuwa da waɗannan cututtuka. A wannan dalili yasa muka samu baƙuncin wata ƙungiya ta All Babies, wanda suke aiki a kankin kansu domin ganin sun ba da gudunmawa na abin da ya shafi kula da lafiyar yara. Idan aka ce All Babies, ina ganin abu ne wanda yake na bai ɗaya. Muna tare da shugabancin wannan ƙungiya, muna da shugaban gudanarwa na ita wannan ƙungiya wanda ke Mubarak Bawa ne, akwai kuma Hajiya Sahura wacce yake ita kuma daga ɓangaren wa gwamnati ce, wakiliyar jiha, da su za mu tattauna game da ayyukan da ita wannan ƙungiya take yi. Barkanku da shigowa, Malam Mubarak.
Barka dai.
Hajiya, sannu da zuwa.
Yawwa, assalamu Lafiya lau.
Zo lafiya. Mubarak, bari mu fara da kai. Da farko, shin ko za ka gaya mana irin ayyukan da ita wannan ƙungiya ta All Babies take yi, menene kuma burin da take so ta cimma?
Ok, na gode sosai. Kamar yadda ka tambaya, ayyukan da ƙungiyarmu ta wato All Babies Are Equal, wadda aka fi sani kuma da New Incentives, ko duka yara ɗaya ne. Mun fara aiki a arewacin Najeriya tun shekara ta 2017, wato 2017. Kuma mun fara da jihohi guda uku inda muka ɗan yi wani gwaji na mu gani shin tallafin da ake badawa yana da fa'ida. Saboda daga nan da muka gano gwajin da aka yi da kuma sakamakon da aka samu a shekara ta 2021, sai aka faɗaɗa aikin zuwa jihohi guda tara. Ba abin da muke yi kawai, manufanmu kamar yadda ka tambaya shine na mu tabbatar da kowane yaro ya samu rigakafi kuma ta hanya mafi sauƙi. Mukan yi wayannan abubuwan ne ta ba da tallafi ga iyaye mata da suka kawo yaransu alluran rigakafi a asibitocin gwamnati inda muke aiki. Mukan ba da tallafin ₦1,000 ga duk wacce ta kawo yaronta alluran rigakafi a inda muke aiki in ya cancanta. Sannan a cikin shekarar nan, cikin iyawar Allah, mun ƙara faɗaɗa abun. Maimakon 1,000 ɗayan da ake badawa kowane zuwa, yanzu mukan ƙara ba da wata 5,000 idan yaro ya kammala duka rigakafin da yake zuwa. Banda kuɗin da muke badawa, mukan wayar da kan jama'a. Mukan yi gidauniya, jadawali da abubuwa daban-daban na wayar da kan tare da taimakon ma'aikatan gwamnati da kuma ma'aikatan lafiya da suke aiki a asibitocin nan. A shekarar nan kaɗai ta 2024 mun yi jadawali ya kai 25,000 a duka jihohi guda tara da muke aiki. Muna aiki yanzu haka a jihohin Sokoto, Kebbi, Zamfara, Katsina, Kano, Jigawa, Kaduna, Bauchi da kuma Gombe. A wasu jihohin kamar na Kano da Bauchi da Jigawa da Gombe, duka muna aiki a kowace ƙaramar hukuma. Sannan a kowace ƙaramar hukuma muna aiki a kowace asibitin gwamnati. A wasu garuruwa kuma ba mu mamaye ko ina ba. Mukan aiki kamar su Katsina da su Zamfara da Sokoto da Kebbi, kusan kaso 70 na asibitocin gwamnati da local government ɗin muna aiki. A jiha kamar ta Kaduna ce kawai muke aiki a ƙaramar hukuma guda shida.
To a gaskiya aikin da kuke yi abu ne wanda yake da yawa matuƙa da ban sha'awa. Sai dai kuma ni kaina na yi mamaki saboda na san akwai wata a ƙasa. Abin da nake nufi, akwai wata a ƙasa ta tambaya da mutum zai na mutane suna ganin dama can akwai turjiya, akwai tarihi na turjiya da abin da ya shafi rigakafi, za ka ga suna jin tsoro, suna ɗarɗar. Ya aka yi kuka magance wancan tunanin da mutane suke yi har kuka shawo kansu aka samu wannan amincewar da aka yi da ku? Wannan adadin da kuka samu ya nuna cewa mutane sun yi amanna da abin da kuke yi. Ya kuka shawo kansu har suka yarda da cewa tallafin nan da kuke bayarwa domin lafiyar yaran ne, baya ga wancan saɓanin mummunar fahimta ko kuma in ce bambancin fahimta da ake samu, saɓanin fahimta da ake samu akan wancan tunani da mutane suke ganin cewa rigakafin nan ana kwan gaba kwan baya dai, kamar a yi ko kar a yi?
To, kaga ita dai gwamnati ba za ta kawo abin da zai cuta ma al'ummanta ba. Rigakafin nan kuma gwamnati ta yi iya nata bincike tunda ita ta kawo shi, maganukan nan gwamnati ke kawo shi. Mu namu mukan ba da tallafi, sannan muna wayar ma mutane da kai. Dama mutane sukan samu maybe a ce turjiya akan abin da ba su sani ba. Jadawalin nan da muke, tunda kaga mukan yi aiki da malaman asibiti da shugabannin al'umma kamar malaman addini da masu unguwanni da kuma ita gwamnati kanta. Ana ci gaba da wayar ma mutane da kai kan amfanin rigakafin. Sannan kuma banda wannan, mukan faɗi musu dalilin da ya sa ake ba da wannan tallafin. Kamar yadda gwajin ya nuna wanda muka yi can baya kafin aka faɗaɗa shi, na cewa wasu dalilai ke hana matanmu zuwa asibiti. Sannan tallafin nan da ake badawa ana ba da shi ne na ya cire musu tsaiko ko dai na kuɗin motan zuwa asibiti Ko kuma akwai matanmu da yawa da ke ƙauyuka waɗanda suke ɗan ƙanana ƙananan sana'o'insu. Wasu sukan yi awara, wasu sukan yi dawo, duk dai 'yan ƙanana ƙananan sana'o'i da suke su kai kasuwa don su samu kuɗin yau da kullum. Akwai wacce za ta ce ita ba za ta ɗauki yaro ta kai asibiti ta yi ta jira ba ta bar sana'arta. Amma saboda wannan tallafin da ake badawa, ta san ko ba ta tsaya ta yi sana'a ba a yau, in ta je za a yi ma yaron ta rigakafi, sannan kuma za ta amfana da ɗan riban nan da wanda inda ta tsaya ta yi sana'a shi ne ɗin za ta sake samu.
Na'am.
Sannan in aka je, su malaman asibiti suna ƙoƙari, har wa yau muna ƙara gode musu. Sukan wayar ma mutane kai kafin a fara allurar rigakafin nan, sai an yi bayanin allurar rigakafin. Sannan duk wacce ta zo ta zauna aka yi ma yaronta ko yarinyarta allurar rigakafi, za a faɗi mata abin da cututtukan da wannan alluran ke karewa. Ai dan ba magani ba, kariya ne ke karewa.
Na'am, Bari in dawo ɓangaren a Hajiya, abin da shafi ɓangaren gwamnati da kuma kina wakiltar jiha ne, kamar mun ji maƙudan kuɗaɗen da All Babies suke kashewa akan abin da ya shafi tallafi da ƙarin ƙwarin gwiwa ga iyaye domin su kai yara ga abin da ya shafi yin rigakafin nan. Shin ko za ki mana bayani akan abin da ya shafi muhimmancin ita kanta rigakafin da kuma dalilan da ya sa ya zama kusan wajibi ga kowane uba da uwa su tabbatar da an yi wa yaran su wannan rigakafin? Amma zan ɗan ƙara akan wannan idan kin fahimci tambayar tawa. Bugu da ƙari, akwai wata magana mai muhimmanci da yi wanda ƙila za a sake samar wa iyayen kwanciyar hankali cewa ku a ɓangaren ku na gwamnati kun gamsu da cewa tabbas wannan ita rigakafin fa da ake cewa su je su yi abu ne wanda zai amfanar da su yaran nan, babu wata alama da cutarwa da ake kokonto ba.
So su waɗannan cututtuka cututtuka ne waɗanda suna yaɗuwa a cikin al'umma, kuma ƙananan yara su ne waɗanda suke da mafi ƙarancin garkuwa a rayuwarsu. Idan ba a tallafa ma ƙananan yara ba suka samu garkuwa da kariya akan waɗannan cututtuka waɗanda suke ƙasar rayuwa ko ma a rasa rayuwa, so za ka ga cewa idan cuta ta shigo a cikin al'umma za ta kama ƙananan yaran kuma za ta yi illa a jikinsu. So shi ya sanya ake allurar rigakafi. Da muna da six killer diseases, wato cututtuka guda shida waɗanda ake ma rigakafi. Amma saboda ci gaba na kimiyya da ake samu, cikin hukuncin Allah yanzu muna da cututtuka guda 11 waɗanda suke cikin tasawiran yin allurar rigakafi, wanda idan aka haifi yaro daga haihuwa zuwa wata 11 har zuwa abin da ya kai shekara 1 da wata 3, ana kyauta zaton zuwa 6 ne uwa za ta yi yaron ta ya samu kariya da garkuwa akan waɗannan cututtuka 11 waɗanda ake ma rigakafi. Wanda insha Allahu rabbi idan aka haifi yaro ya zo duniya lafiya lau, sumul ƙalau, bai da wata cuta, amma kasancewar yana mu'amala da mu mutane da mu'amala da kuma environment, muhalli kenan. So shi ya sanya cututtukan nan suna nan ko dai a cikin iska ko a cikin abin sha ko a cikin abinci. So ɗaya daga ciki ko kuma tsakanin mutum da mutum ma wurin taɓawa mutum zai iya ya ɗauka. So shi ya sanya duk al'umman da aka ba allurar rigakafi, musamman ƙananan yara, za ka ga yaro ya rayu cikin ƙoshin lafiya. Cututtukan nan kamar ƙyanda, tarin lala, tarin shiƙa, shine tarin shiƙa, sai busa gwaggo, tsinkau tsinkau, lamoniya Da dai sauran waɗannan cututtuka.
da sauransu.
Za ka ga idan aka ba yara rigakafi, to cikin hukuncin Allah ko da ƙwayar cutar ta shiga a jikinsu, wannan garkuwan da aka ba su na rigakafi za su yaƙi tsakaninsu da wannan cuta. Uwa ko uba ba ma zai san yaro ya kamu da wannan ƙwayar cutar ba, ba za ta yi tasiri a jikin shi ba. So shine wannan shine amfanin allurar rigakafi.
Na'am. To masu kallo, idan kuna tare da mu, ina ganin muhimmin batu muke tattaunawa tare da wakilai na ita wannan ƙungiya ta All Babies, kuma Mubarak ya kara mun cewa a equal, kusan dukkanin yara ɗaya ne, kowa yana da haƙƙi, haƙƙi ne nawa naka, matuƙar ka zama uba ko kin zama uwa ko kana da niyyar zama ko kina da niyyar zama nan gaba, abu ne da ya kamata a ce mun runguma. Da fatan ana karuwa da bayanan da suke mana. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo akwai ɗimbin tambayoyi da za mu ɗora da su, a dakace mu. To barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Zangon baki na musamman ne a wannan safiya, muna tattauna kan abu mai matuƙar muhimmanci, batu mai muhimmanci, lafiyar yara ake batu, kuma muna tare da wakilan ƙungiya ta All Babies Are Equal.
Shugaban gudanarwa na ita wannan ƙungiya Mubarak Bawa da kuma wakiliyar jiha Hajiya Sahura su muke tattauna tare da su. Kafin mu tafi hutu, Hajiya, kin an samu rabin tambaya ta, amma ina binki bashin rabi kuma tana da fa'ida ko da a kalma ɗaya ce. Shin kun gamsu daga ɓangaren gwamnati ne cewa tabbas akwai wato sahihanci da inganci da rashin cutarwa dangane da dukkanin wannan rigakafin da mutane suke ɗarɗar a kansu? An sa ta koda da kalma ɗaya ne.
So alhamdulillah, mun gamsu ƙwarai da gaske da tallafin da New Incentive suke badawa, domin tallafin da suke badawa ya rage ma iyaye raɗaɗin kuɗin abin hawa na zuwa asibiti. So kasancewar suna samun sauƙi na kuɗin abin hawa, idan ka zo asibitocinmu za ka ga mata suna layi tun daga safiya har abin da ya kai ma la'asar suna jira a ba su allurar rigakafi. So alhamdulillah, muna godiya.
To ina ganin akwai ƙarin haske da za ki iya yi a abin da ya shafi wasu ayyuka. Kila mutane su ce ana ba da incentives, sun aka ce incentives kamar wani ɗan abu ne na ƙwarin gwiwa da ake ƙare. Duk da dai Mubarak, in aka ji daga bakin su masu kallo za su yadda, za su ce to ai shugaban gudanarwa ne, ke kuma wakiliya ce kin ga daga ɓangaren daga jiha. To a jihar ki za ki iya ba mu kamar irin ƙarin haske na irin ayyukan da kuka samu ko kuma tagomashi da kuka samu na irin ayyukan da ake yi na ita New Incentives ɗin a can wurin?
A lokacin da New Incentive ta zo aka fara, mutane suna kallon waya za a yi ma yaro na allura kuma a bani kuɗi, suna tambayoyi akan wannan. So daga baya sai suka fahimci cewa eh, wannan tallafin da ake ba mata, dama mu mata masu rauni ne. Za ka mafi akasari mace idan za ta tafi asibiti awo ko kai yaro allurar rigakafi ko wani abu, za ka ga wani mai gidan idan yana da abin da zai bata, wani mai gidan baya da abin da zai bata, ita za ta yi kokarinta. So wannan tallafi da aka ba su yana rage musu aje abubuwan gida da suke tunanin ba za su iya aje sana'o'insu ba su je su yi su kai yaro asibiti. So kusan ya rage raɗaɗin gaskiya na abin hawa, sannan kuma ya tallafa masu al'umman baki ɗaya, domin yanzu za ka ga idan da za mu samu mace 5 ko 10 ko kuma 20 a asibiti, so yanzu za mu iya samun 50 ko ma sama da 50.
Bari in tambayi Mubarak. Wannan bayanan da ta yi sun gamsar da ni cewa kun yi abubuwa da yawa, ka ambaci jihohi da dama waɗanda kuke waɗannan ayyukan, an samu nasara. To amma me zai faru idan wato ayyukan naku suka wannan wa'adin aikin da kuke ya ƙare, waɗannan nasarori da kuka samu ya za a yi su ɗore?
Eh, kamar yadda ka sani.
Ha, ka sani dai.
Kamar yadda kowa ya sani, babu abu da yake dawwamamme. Gaba ɗaya duniyan nan ita ma rayuwa kanta
To na da na san wannan.
Ita ma rayuwa kanta wata ran ƙarewa za mu yi. Ba mu za mu zauna a nan ana hiran nan da mu ba. Amma abubuwan da muke yi tare da haɗin gwiwan gwamnati da kuma shugabannin al'umma na wayar da kai ne. Wayar da kan cewa ga fa alfanun alluran rigakafin nan. Sannan duk mace ko duk wacce ta kawo yaron ta asibiti wurin alluran, mukan gaya musu abubuwan nan ba masu dawwama ba ne. Amma rigakafin nan ita ce mai amfani ko mai amfani. Duk wacce ta kawo aka yi ma yaro ko yarinyar ta za ta ga amfanin rigakafi. Kuma mukan ci gaba da wayar da kan mutane, sannan mukan yi aiki da shugabannin al'umma domin a ci gaba da wayar ma mutane kai da ku zo asibiti a karɓi wannan rigakafin. Amma hawa yau hawa jiya ba mu da ranar da za mu ce wai za mu ɗauke tallafin nan. A'a, yana nan, amma kuma ana ba da tallafin ana ƙaran ma wayan ma mutane kai cewa abu mai amfani fa rigakafin ne.
Ɗanɗanon da kuka yi mutane ba za su tsorata ba babu.
ko babu kuɗi A zo a karɓi rigakafi.
Hajiya, barin dawo gare ki, ke wakiliyar gwamnati ce kuma jami'ar ce kuma ɓangaren abin da shafi kiwon lafiya. Shin wani ƙarin haske zaki so kiwa mutane game da abin da ya shafi wannan tsari na All Babies Are Equal?
Wato a ƙarin hasken da zan yi shine, idan da mace ba ta zuwa allurar rigakafi, yanzu kuma sai Allah ya sanya aka jawo ra'ayinta saboda tallafin da za a bata ta zuwa allurar rigakafi, wato abin da zai gina a cikin zuciyarta shine yaran da ba a yi rigakafi ba da waɗanda aka yi mawa yanzu, za ta ga akwai bambanci a rayuwa. Domin wanda ba a yi rigakafi ba zai iya kamuwa da ƙyanda, ya ciwon ƙyanda, ya dai da abubuwan nan. Wanda kuma aka yi rigakafi zai rayu cikin ƙoshin lafiya. So za ka ga da kuzarin da ƙiba da ƙarfi da ƙwaƙwalwa ma Da hazaƙa a makaranta ya sha bamban da wanda ba a yi mawa ba. So ita kanta da kanta uwa za ta san cewa allurar rigakafin nan tana da amfani, ko da akwai tallafin nan ko babu tallafin nan, idan na haifi yaro na zan kai shi allurar rigakafi. Idan ɗiyata ta haifi yaron ta, zan iya wayan mata da kai, ko ba tallafin ta je ta kai yaron ta allurar rigakafi, saboda fa'idar shi na gani, saboda yara ba su yi cuta ba, bare ciwo ya mai da su baya, ko su rame ko su kuma samu na ƙasa ko wani abu. So kaga wani abu ne wanda idan muka dube shi ta ɓangaren ci gaba, an sami dawwammamiyar lafiya da kariya ɓangaren kamuwa da cututtuka, wanda idan al'umma suka kalli wannan fuskai, to ko da tallafi ko ba tallafi, idan aka haifi yaro za a kai shi a mashi allura.
Mun gode, Hajiya. A Mubarak, wani lokaci mutum zai yi mamaki a ce kamar an tsinci dami a mene ne ko kaza tana kwana akan dami, ta kwana akan dami ba da yunwa ko something like that. Hausa ta gushe saboda ina zaune a nan. To amma dai kamar wani gata ne da yake kusa da mutane wanda kila ba sa cin gajiyarsa sosai. Abin da nake nufi da sosai shine yadda aka san cututtuka na misali, in ka ce polio, in ka ce kaza, ka ce kaza, su cututtukan da ake yi wa rigakafin yadda suka yi suna, kamata a ce kai da kai tsarin All Babies ya tafi haka. So da yawa ɗaiɗaikun mutane za ka ga wasu ba su san da shi ba gaskiya. Me ya jawo haka? Me yasa kamar popularity shi, ku ne kuka ɗan riƙe bayanin ne, ko kuma mutane ne ba su san hanyoyin da za su ba su sami su ci gajiyar abin ba?
Da yake ka san kamar yadda na fara faɗa, mun fara aiki a tun a arewacin Najeriya shekara ta 2020 da 17, 2017 kenan, har zuwa 2021 da 2020 aka ɗan yi gwaji. A lokacin a jiha uku kawai muke aiki. Daga 2022 ne aka fara faɗaka abubuwan har muka ƙara har suka kai jiha tara. Sannan jihohin nan ba lokaci ɗaya ake yin su ba, akan yi ɗaya sai a buɗe ɗaya, haka haka ake yi ana ƙara. So faɗakarwa tana ƙaruwa. Wacce ta zo ta gani takan ba da labari. Sannan jadawalin da muke yi unguwa unguwa da haɗin gwiwa da masu unguwanni da shugabannin al'umma yakan sa yanzu labarin yakan yaɗu. Sannan labarin da ake wanda kowa ke yi na amfanin rigakafi tafi magani. Sannan kuma yanzu har ga tallafin da ake ƙara ba da a asibitocin da muke aiki. Abin yana ƙara yaɗuwa kamar yadda muka zo muka zauna nan, waɗanda ba sani ba kaga za su ƙara sani.
Tabbas.
Kuma duk asibitocin gwamnatin da muke aiki, duk wanda ya je, in dai an yi ma yaron alluran rigakafi, insha Allahu zai samu wannan tallafin ko za ta samu wannan tallafin wannan ranar.
To tambaya ta ta ƙarshe, ta ya mutane za su sami bayanai game da irin ayyukan da kuke yi? Idan mutum yana so ya san kowane bayani game da All Babies, ina zai tuntuɓa, ya zai samu bayanai game da ku?
A bayanai, mutane za su iya zuwa asibitocin gwamnati a inda muke aiki, malaman asibiti da aka tambaye za su. Sannan kuma mutane za su iya visiting shafin mu na yanar gizo, wato www.newincentives.org, ko kuma a kira nambar wayan mu wacce duk suna nan a kowace asibiti da muke aiki. Akwai fastoci, akwai nambobin waya. Sannan akwai nambar wayan da ban iya kawo ta yanzu haka, amma dai tana nan.
To wannan bayanai dai ina ganin sun gamsar wa Allah ga masu kallo. Hajiya, mun gode ƙwarai da gaske da lokacinku. Muna muku fatan alheri kuma Allah ya taimaka ya muku jagora ga irin wannan ƙoƙari da kuke yi. Sai kuma wani lokacin wala idan akwai yiwuwar mu sake kasancewa tare da ku.
Ta Allah ya nuna mana. Mun gode.
Masha Allah. Masu kallo, da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu, iyaye da kuma waɗanda suke tunani da burin zama iyaye. Kun ji wata dama musamman ga waɗanda suke da ƙananan yara, a je a yi rigakafi kuma a baka wani tallafi ɗan tagomashi, aƙalla ko kuɗin mota aka rage wani abu ne. Waɗanda kuma suke da ƙaramin jari, kun ji irin yadda ake amfana. Akwai ma wani ɗan ƙarin tagomashi da ya faɗa na kamar kusan 5,000, za ku samu ƙarin waɗanda suke gama wannan, suke cike asalin wannan chart ɗin da suke cancanta a ba su 5,000. Da fatan an amfana da abubuwan da muka ji daga bakinmu wanda suka zo daga wannan ƙungiya ta All Babies, Mubarak Bawa wanda ke shine shugaban gudanarwa, da kuma Hajiya Sahura, wakiliyar jiha kuma daga ɓangaren kiwon lafiya. Duka duka abin da ya sauka kenan a wannan shiri da kuma wannan zango na baki na musamman. A madadin su bakin namu da abokan aiki, a nan nake ban kwana da ku, sai gobe idan Allah ya kai mu. Masu.